القلوب، وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطئ والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Juma'a, daren Asabar 23 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 14 da wata na huɗu watan Abril miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari namu na Tawa. Yau za mu tashi darasi na 23 a cikin jerin tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda kuma shine darasi na takwas a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Fussilat, wanda wannan shine darasi na takwas, wanda in Allah subhanahu wataala ya nuna mana ya kaddara darasi na 10 za mu like tafsirin Alqur'ani mai girma, kasance darasi na 25 a tsarin tafsirin Alqur'ani kenan. A jiya mun kwana a aya ta 42 a cikin wannan surar ta Fussilat. Mun kwana aya ta 42, faɗin Allah subhanahu wataala: la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Yau za mu tashi aya ta 43 zawwa aya ta 45 idan Allah subhanahu wataala, zawa ta 46, afwan, aya ta 43 zawa aya ta 46 da ikon Allah subhanahu wataala. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta Alqur'ani daidai da kuma fassara sa daidai, ya sanya Alqur'anin ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala ya sanya Qur'ani ya kasance hujjatan lana la alaina. Allah subhanahu wataala ka sanya muna cikin bayunka intattu a cikin wannan watan mai tarin albarka. Ya Allah, muna kama kafa da ayyukan da muke aikatawa na alkhairi tun daga azumin da sallolin da tafsirin da karatun. Ya Allah, ka biya mana bukatocinmu na alkhairi, abinda muke jiwa tsoro Allah subhanahu wataala ka kare mu da shi. Arama aya ta 43, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa shugaban halitta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam: ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik, inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Allah subhanahu wata'ala yana mai lallashin shugaban halitta dan gata a gunsa, bisa kasancewar yayi wa'azi ya karantar, amma an samu daga cikin mutanansa kuma danginsa sun faɗa masa wasu ababe. Shine sai Allah yake lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah yana ji da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shine zababbe khairu khalqillahi ajma'ina, mafi alkhairin bayun Allah baki ɗaya a duk duniya, ba wanda yake darajar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce ma yuqalu laka, ba abin da za a faɗa da kai ya kai wannan annabi mai daraja na zantututtuka da kafirai za su dinga faɗa maka, ko na ƙaryatarwa ko abin da ya shafi aibantarwa da makamantar wannan. Allah ce illa ma qad qila lirrusul min qablik, face wannan abin da za a faɗa maka gabanin ka zo kai annabin Allah, an yi wasu annabawa da Allah ya aiko, wa'annan annabawan su ma an faɗa musu irin abin da aka faɗa maka. Daga ba akan ka ba ne aka fara a aibanta ka ko a faɗa maka maganganu da za su sosa rai. Allah ya ce ba da kanka ba ne aka fara, annabawa da suka gabace ka da manzanni, Allah ya ce tuni su ma an faɗa musu irin abin da aka faɗa maka. Abin da suka faɗa guda ne ɗaya, saboda millatul kufri millatun wahida, hanya ta kafirci hanya ce wadda take guda. To Allah subhanahu wataala sai ya tattara al'ummomin baki ɗaya, domin maganar ta aqida ce. Shi kuma idan aka ce babu aqida, to mutanen baya da ba su da aqida da wanda kuma zai rayu a wannan zamanin bai da aqida, to ba sa da bambanci, domin tashabahat qulubuhum, zukatan a kullun suna kawa da juna, saboda babu Allah subhanahu wataala a cikin wa'annan zukatan. Shine Allah ya ce illa ma qad qila lirrusul min qablik, fa ce an riga an fada ma annabawa wa'annan ababen. Tafarkin kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, idan kace zaka kira zuwa ga Allah, to akwai buƙatar ashe ka zamanto mai haƙura da abin da al'umma za su faɗa maka. Ba shakka za a faɗa maka maganganu kala-kala, za a yi sukar ra'ayi a kanka ta ko ina, ana neman hanyar da za a bi a cutar da shine mai da'awa. To annabawan Allah ma an faɗa musu maganganu. Dan ka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abin da aka faɗa masa ba kowa ba ne zai iya sha. Annabi Ibrahim shi ma haka, Annabi Nuhu shi ma haka, Annabi Isa ma haka. Haka sauran annabawan Allah an faɗa musu abin da hankalinka baya iya dokawa. Amma a ƙarshe, saboda manufar shine a gane Allah subhanahu wataala ko, sai suka jure suka yi haƙuri. Shi ya sanya ai Allah yake lallashin Annabi al-Ahqaf, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ya annabin Allah, ya haƙuri ida yadda wa'ancan ma'abota dokar wahala daga cikin annabawan Allah suka yi haƙuri, to kai ma manzo Allah ɗabi'antu da sifa ta haƙuri. In ka tashi da'awa dole sai kayi haƙuri. To babban abin da suke faɗa shine su ba su fahimta ba cewa a turo mutane a matsayin annabawa, ai da Allah ya ga dama la anzala mala'ikatan, da Allah ya aiko mala'iku a matsayin annabawa da za su dinga karantarwa suna wa'azi, amma kuma sai ya turo musu mutum. To wannan mutanen da aka turo, wato shine bai musu daɗi ba, sai kasance dole a ƙarshe qul mutu bi ghaizikum, sai dai su mutu da bakin cikin su. Shi Allahu Allah shine wanda yake zabar wanda ya ga dama a cikin bayusa, kuma ya shi Allah shi ya san inda yake dora manzancin sa. Allah ya datar da mu. To sannan annabi ya kira su zuwa ga tauhidi da kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin tuba ga Allah yana sanya al'amarin ya daidaita. Sannan kuma ya tsoratar da su akan abun da ya shafi ci gaba a cikin zalunci, sai ce inna rabbaka lazu maghfirah, Ubangijinka ma abuci gafara ne. Wa'ana duk abun da kuka wa Allah subhanahu wataala da ma abun da kuka faɗa min ni annabin Allah, to ina kiran ku har yau bai yi ƙasa a guya ba, yana mai ƙara jin hankalin mutanensa zuwa ga su fahimci Allah subhanahu wataala, su tuba ma Allah, Allah zai gafarta musu. Duk abin da za ka yi na zunubi, To idan ka tuma Allah, tajidallaha ghafurar rahima, zaka samu Allah subhanahu wataala yana mai gafara kuma yana mai tausayawa bayunsa. Shine ce inna rabbaka lazu maghfirah. Da duk wanda ya aikata ba daidai ba, yayi mummunan al'amari, yayi sabon Allah subhanahu wataala, kuma sai ya gano cewa yayi kuskure ba daidai ba, ya nemi Allah gafara, to Allah lazu maghfira, sahibul maghfira, ma abuci gafara ne. Liman aqla'a wa taba, da duk wanda ya kare game da abun da yake yi, sannan kuma ya tuba ya bar abun da yake aikatawa. Idan aka ce zu maghfira, Ubangiji yana gafarta ma wanda idan ya tuba baya ƙara waiwayar laifi ne, sabanin wanda yake yin tuba yau ya tuba, yayi aikin sabo, ya tuba ya koma, ya tuba ya koma, wannan ba Allah baya son sa. Shi ya sanya Allah subhanahu wataala a tahrim ya kira masu imani ya ce ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki tuba tsarkakakke, tuba mai kyawu. Shine ku ciratu da duk abun da kuke aikatawa na zinubai wanda ba daidai ba. Tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayi'atikum. Tayu dalilin yin wannan abun, yin tuba da kuka yi wa Allah zuwa ga Allah subhanahu wataala, to Allah ya gafarta muku kurakuranku. Daga cikin shuruɗan tuba inji malamai, tuba na da sharadi guda guda uku wanda in ya shahi haƙƙin Allah subhanahu wataala. Amma idan ya shahi haƙƙin dan annabi Adam, to sharadinsa guda guda huɗu ne. Da farin, annadamu ala ma fat, yin nadama, mutun yayi da na sani akan abun da ya aikata na laifi. Mutun yayi da na sani, yaji ba daɗi a zuciyarsa bisa abun da yayi na kuskure na sabon Allah subhanahu wataala, yana mai zargin kansa. Wannan shine annadamu ala ma fat. So da yawa ana samu mutum yana sabon Allah amma baya ganin ba daidai yake yi ba. Idan kaga mutum yana sabon Allah a duniya kuma a zuciyarsa baya gamsuwar cewa aikin da yake yi ba na daidai ba ne, wallahi al'adin Allah na da manufar ya halakar da shi ne kawai. Ka sama Allah ido a cikin al'amarinsa. Amma daga lokacin da mutum yake yin sabo ya dinga jin ba daidai ba a zuciyarsa, to hanya ta cewa ashe akwai sauran imani a tatar da shi. Da dan annabi Adam ba yadda za a yi rayu baya kuskure ba. Duk imaninka, duk imaninka, duk takawarka, duk haddaka da alqur'ani mai girma, duk fa'inta da tafsirin alqur'ani, duk karatunka da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i, ko duk da ka yi karatu, to sai an waye gari kana kuskure a rayuwa, domin kai ba masumi ba ne. Kuma ai Allah yana son ma mutun ya dinga neman sa gafara dan ya gafarta masa. Mun karanta wannan. To da haka annadamu ala ma fat wan niyatu alla ya'uda ila dhanbin. Ka kudurta a zuci cewa wannan laifin da kai da kake jin ba daɗi da aikata shi, to ba za ka sake komawa akan sa ba. Ba wannan dai laifin sai dai a tarbi wani ba dai shi ba, amma wannan laifin kam ba za ka sake waiwayensa ba, za ka sake irin wannan ba. Sannan kuma ka bar saban Allah a lokacin da ya kamata ka bar sa, lokacin da ka gano cewa sabo ne. To idan ya shafi haƙƙin dan annabi Adam, sai ka ƙara kuma ka mayar masa da abin da ka haƙƙinsa. Idan ka zalunce sa ne, to sai ka maida masa abin da ka zalunce sa akan sa. Misali, kai ne ka zo wajen mai shago, sai ka ba sa jaka 10, ka yi sayya ka kashe jaka, misalin ka kashe jaka 2, wajen ciko canji sai ta kuma ka jaka 8 da rabi. An ƙara maka nawa kenan? Ya ƙara maka dala 100 ko? Kuma sai kai gaba da kayanka, sai ka ji ashe ba kyawu, ka tuba. Wannan 100 sai ka zo ka ce wane wata ran ka cika min canji ba an kara ba, kai daga ba na gano ai 8 da rabi ne, da haka wannan 100 taka ce, sai kamar masa da wannan 100 kamar masa da kayansa, domin ba haƙinka ba ne. Wannan shine kame da abu zuwa ga mishi. Kuma dama ai Allah ya faɗa ko, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Ubangiji yana umurtan ku da ku mai da amana zuwa ga mai ita. Duk wanda ka san ka zalunta, to ka zo ka maida masa da wannan abun. In kuma abu ne wanda yana da buƙatar dole sai ka nemi sa gafara, wani na yi maka ba daidai ba, laifi kaza da kaza, na yi maka kaza, to ina neman ka yafe min. To shi kuma kada ya tsaurara, sai ya yafe, sai Allah ya yafe masa ko. Haka Allah ya ce wa asu Ababakar Siddiq ko, Lokacin da aka samu ɗaya daga cikin wanda yake kula da su, wanda shi Abubakar shine ke ɗauke da yauninsa, Mistah, wanda Abubakar shi ke ɗauke da yauninsa, to kuma sai zaman to munafikai a garin Madina suna yayata cewa ga diyar Abubakar ne Siddiq, matar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, an kama ta da wata badakala, wanda wannan sharri ne na munafikai. Daman su kullum munafikai ba sa yada alkhairi sai sharri. Akwai mutanen da suna dan Allah ya halitta malam arama, wallahi ba su taba gayin alkhairi ba a rayuwa. In kaga sun yi bayani kan arama to sharri ne, amma duk wani alkhairin sa ba za su faɗa ba. Wannan alama ce ta munafici. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da zama da irin wa'annan mutanen. Kuma dole a irin wannan zamanin sai kai taka tsantsar da su. Allah ya kare mu da zama da su. Munafiki, da zama da munafiki gwara da zama da kafiri. Da Allah ya jarrabe ka rayuwa da munafiki ko, wallahi alazim gwara a jarrabe ka da zama da wanda yake kafiri 100%. Domin shi ba munafikin kai kullun yana tare da kai, alkhairin ba zai taba faɗa ba, amma sharrin ko zai ta yadawa. To munafike suka kirkiro wannan maganar, shi kuma shi ma sai lan kama ka san akwai mutanen da ba su iya bakin su ba, kullun dai an ce an ce. Ai shi yasa annabin Allah ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah ya yarda muku ababe guda uku kuma yana kyamar abu guda uku. Daga cikin abun da Allah yake kyama, Allah ya kyamaci kila wa qala, an ce an ce. Ka shaida mu da an ce an ce. Idan ka ji mutun ya zo ya ce maka wani ai an ce kaza, sai ka tambaye shi waye ce. Idan bai sani ba to ka ce ka liƙe wannan bakin maganar, saboda gudun kar mu je kiyama Allah ya ɗauko bayanin kuma ayo tariya wai wai da dan tafiya a ɗauko wannan maganar kuma mu yi tsido tsirma tsirma gaban Allah subhanahu wataala. Don haka sai Mistah shi ma ya je yana yayadawa cewa ga abin da Aisha ta aikata. Lokacin da Allah ya barrantar da Aisha radiyallahu anha wa ardaha, Allah ya ƙara mata yarda, sai Abubakar Siddiq ya ce ba zai ƙara infaki ba ci yadda Mistah, tunda da shi aka hada baki har da shi ke ga faɗin abin da ya samu diyarsa. Shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya sukutun akan wannan zance na Abubakar Siddiq akan cewa su yahe. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son kuma Allah shi yahe muku? Ba ka son Allah ya yafe maka? To tunda kana son Allah shi yafe maka, kai ma ka yahe. Haka wanda ya zo har ya nuna cewa yayi maka laifi a rayuwa, wani ka yafe min, to in son samu ka yafe masa. Eh, kullun ka dinga kallon gaba, bar kallon baya. Eh, ka rayuwa ka daina ganin abin da ka baro a baya, ku dinga kallon gaba, me kuke fuskanta a rayuwa. Domin duniya yawmul laka ne wa yawmun alayka, wataran da hannunka, wataran kuma da hannun makiyanka. Haka ana son in zaka yi rayuwa to ka iya buga ƙwallo, kai da ka san dan ƙwallo ne fa, eh, da ka san kili abin nan kula bikin ƙwallo ne. Yau da man mai ci ana cin sa ko wanda yake ganye ana ganyen sa ko, yau ka ci ne gobe a yi ganye a kanka. Haka rayuwa take. Yau kai kike yin wasar kuma gobe wasu suke yin wasa ko, haka rayuwa take. Idan ka fahimci wannan ko, to wallahi zaka iya zama da kowa lafiya lau a duniya. Cewa yau gare ka ne gobe da wani, sai ka gane cewa ashe al'amari na Allah subhanahu wataala ne. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kuma gafarta muna. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Sai ce wazu iqabin alim, kuma shi Allah ma'abuci azaba ce mai tsanani. Allah subhanahu wataala yana da azaba mai tsanani wa duk wanda ya nace akan sabon Allah subhanahu wataala. Idan mutun yana sabon Allah har ya gano abu kaza sabo ne, kuma sai ya ki tuban wa Allah ya bar wannan abun, to ba shakka wannan hanya ce ta Allah ya kama sa dan ya masa azaba. Shi yasa Allah ce wa zu iqabin alim, Ubangiji ma'abuci azaba ne wanda yake mai radadi. Malamai suka ce ita al'azabul alim ko iqabun alim, azaba mai radadi, azaba ce wadda a kowace gabar mutum azabar ta sha bamban da wadda ake mai uwarta. Idan kaji Allah ya ce azabun alim, to ana nufin azabar da za a yi ma kunne daban, wadda za a yi wa idanu daban, wadda za a yi ma baki daban, wadda za a yi wa gangar jiki daban. Kowace gaba a jikin mutum da irin nau'in azabar da Allah subhanahu wataala zai mata. Don haka ba a son mutum ya nace akan sabon Allah subhanahu wataala. Idan ka gano kai kuskure, to ka roki Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Shi Allah tsaf yake a shirye a kore yaushe Allah subhanahu wataala ya gafarta wa bayinsa, yana jin daɗi.
Allah yana jin daɗin ya gafarta ma dan annabi Adam. Ba gashi ba hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisin Riyadus Salihin cewa wanda daga cikin bawon Allah yana tafiya a Sahara, ya zo cikin ana tsananin zafi, ana tsananin zafi, wato da abincinsa yana saman dabbarsa, sai wannan dabbar ta gudu da abincin. Yanzu kawai ya sadu da ya mika, ya ba da ci cewa bai da mafita, kawai yana jiran mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki rayuwarsa. Barci ya doke sa, yana falkawa da ya tashi sai ya ga taguwarsa ko kuma dokinsa da taguwarsa ta dawo da abincinsa kuma ta dawo, shi jiran mutuwa yake yi. Yana falkawa daga barci kawai sai ya kama linzamin taguwar saboda tsananin jin daɗi, ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Saboda jin daɗi, yana jin daɗi, ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. To manzo Allah ke cewa Allah ya fi wannan mutumin jin daɗi bisa akan dan annabi Adam idan yayi kuskure ya daga hannu ya roki Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Shi sanya Allah ya kira Anuh, Allah ce watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kutuba zuwa ga Allah baki ɗaya ku masu imani domin ku rabota a duniya da alkiyama. Ka zamanto mai yawaita kowa ma Allah subhanahu wataala ta hanyar tuba bisa zunuban da ka aikata, domin a kullum sai mun yi zunubi. Yanzu idan zaka zauna ka wa kanka adalci, a ce ka kilga zunubin da idanunka ke yi, da ido mace nawa kake kalla wanda bai halitta ka kalle ta ba? Ƴan mata nawa ne ka san wani hasura suka su kai aran ba kai yana ƴan shila. Wani istilahi ne na gayu, suna zaune ana fira, ka san firayen gayu, to idan ba ka karance su ba wasu kwad baka ganewa. Yadda ka san suka canza ma ƙwaya suna, a garin nan ne aka canza ma ƙwaya suna, kaji ana ta Makka. Idan ka ji gaya ce ‘yar Makka, to yana nihin mutum ya ƙwaya yake nihi kenan ko? To haka zai gaji ana ta haka, ji ana ta ‘yan shila, kana ‘yan sisaye, kana tsammani wai tsuntsaye na Allah ne, wai ashe wani karatun ne daban. Allah ya gafarta muna, Allah ya gafarta muna. To da zaka zauna ka wa kanka adalci da wuni tsakaninka da wanda ya halice ka, abu nawa ka kalla wanda haramun ne ka kalle sa kuma ka kalla? Wannan hisabi ho mai girma ne. Abu nawa ka kalla wanda haramun ne ka Allah ya haranta maka amma kuma kai ka kalla? Abu nawa ka saurara wanda Allah ya haranta maka saurara su kuma ka saurara? Ababai nawa kai wanda haramun ne Allah ya ce kai kuma sai kai? To ashe idan baka tuba ma Allah ba, eh suka tattaru kuma har mutuwa ta zo maka baka tuba ba, to ko ka tuba Allah bai karɓa. Ashe gwaran kana yi ana gogewa kamar biyan bashi, in ka doka ka zo kai versama da barce kuma jibi a gobe a ƙara maka kuma ka zo ka zuba ko. Haka ake da buƙatar Allah yana jin daɗin wannan al'amari. Ya Allah, muna masu ƙanƙantar da kai zuwa gare ka, Allah ka gafarta muna. Kuma wa'annan fa ni'imomi ne Allah ya shimfida maka. Ido ni'ima ce, kunne ni'ima ce, hannu ni'ima ce, kafafu ni'ima ne, kuma sai ka sarrafa su, baka cika wa Allah ko dala ba wajen halittar wa'annan ababen, kuma sai ka yi abin da shi Allah ya harinta maka, kuma sai ya ce to ga yadda za ka yi ka neme shi ya gafarta maka akan wannan abun. Yanzu dan Allah, in Allah ya ce ka biya sa ababen da ka gani a duniya, kana da abin da za ka biya shi? Allah ya ce kawai ka biya, Allah ya maka facture ta wata guda, ta wata ɗaya, a ce kawai ga abin da ka biya, Allah yana so ka biya shi. Amma ba yadda za a yi ka shiga Facebook kai kallon ababen da ke faruwa, ko TikTok ko Instagram ko Telegram, dole sai ka zuba mega ko dole sai ka biya. Amma fa Allah a garanti ya maka, kuma sai ya ce in kai ba daidai ba shine yayi ka kuma ka waɗannan ababen, ya ce kai nemi sai ya gafarta maka. To me kake ji na ka je kai ka yafe maka? Allah subhanahu wataala ka yafe mana baki ɗaya. Shi ne ce wadu iqabin alim, ubangiji mai ma'abuci azaba ne mai radadi da duk wanda ya ka girman kai ya ki roƙon Allah subhanahu wataala gafara. Ya Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Ubangi subhanahu wataala bayan ya ambata mana abin da ya shafi fasaha ta alqur'ani mai girma ko sai ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyya, da musu Allah subhanahu wataala mun sanya wannan alqur'ani mun sabkar da shi ba da yaren larabci ba, domin da aka ce a'jam al'ajamu to ana nufin duk wani yare a duniya wanda ba larabci ba, duk wani yare a duniya wanda ba larabci ba ajamanci ne. Ajam ajaman duk wanda ke wata magana a duniya in dai ba a harshen larabci ba ne to ba ajame ne. Jama'a mun fahimta? Wanda kaga ashe ajima suna da yawa ko? Ajima suna da yawa saboda fifikon larabci a duniya kenan. Allah ya faddala sa, Allah ya kuma ita ce lugar da za a yi magana a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ita ce lugar da za a yi magana gaban Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce da mun sanya alqur'ani mun saukar da shi ba a yaren larabci ba, a wani yare wanda ba na larabci ba. Allah ya ce laqalu, da mushrikai da kafirai sun ce laula fussilat ayatu, danni Allah subhanahu wataala bai rage bai bambanta ayoyinsa ba, danni Allah subhanahu wataala bai bayyana ayoyin ba a fayyace, sai aka kashi da wani yare wanda baya cike da fasaha kamar ta shi larabcin. Suka ce a'jamiyyun wa arabi, wannan maganar suka ce ai da Allah subhanahu wataala ya sabkar da wani ɓangaren da sun ce da Allah ya dan me Allah ya saukar da shi wani ɓangare balarabe wani ɓangare kuma ba ajamanci. Idan kaga misalin ai abin da muke faɗa mu ce bagwari, waye bagwari? Na'am, wanda bai jin yaran da kake yi shi ne bagwari ko? Kaga kenan kai ma in ka je wani wuri kai to mi ba haka ba ne. To daga duk wanda bai jin larabci bagwari ne. Arama eh duk wanda baya jin larabci bagwari ne. A kaga ashe gwara suna da yawa ko? Amma ba mun mudaki gwara da wata ma'ana. Ya ga ce al'ajam ai ko cikin annabawan Allah ba duka ba ne suke larabawa. Annabawan Allah takaitattu ne, guda biyar ne su wanda suke larabawa, takaitattu ne. Allah ya datar da mu. Suka ce a'jamiyun wa arabi, dan ni Allah kai ya Allah zai sabkar da shi alqur'ani watan da yare wanda yake ba na larabci ba, alhali wanda aka sabkan ma da shi a qur'anin balarabe ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ne balarabe ne ko? Annabin Allah balarabe ne. To da Allah ya saukar da Qur'ani da wani yare, to da su za su faɗa, saboda Allah ya san dan annabi Adam, wala yunabbiuka mithlu khabir. Allah ya san mutun, saboda dan annabi Adam tsagera ne ƙwarai da gaske. Sai Allah ya ce inda mun saukar da shi da wani yare wanda ba larabci ba akan manzon Allah, to da su za su ce me yasa Allah ya saukar da Qur'ani ba a yaren larabci ba, alhali wanda aka saukar ma da alqur'ani shi balarabe ne, ga yaransa kuma aka saukar masa akan wani yare. Sai Allah subhanahu wataala ya kore duk wata shubuha, duk wata hanyar da mutum zai samu ya suka akan alqur'ani mai girma. Allah ya toshe duk wata fakaka da mutum zai samu yayi suka game da wannan shi alqur'ani mai girma. Da wannan ne Allah ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba wani annabi da muka aiko a cikin manzanni, illa bi lisani qaumihi, face yaran da yake magana da shi to yaran al'umman ne, yaran da yake zance da shi yake faɗa yake magana da shi yaran wannan al'umma ce. Misali da za a turo, misali a ce za a turo annabi wannan kabila ce ta Hausawa, to ba za a ɗauko bazabar mi ba a turo musu, Saboda baya jin wannan yaran. To in Allah zai turo annabi cikin al'umma, sai ya dibi yaran da suke magana da shi, sai Allah ya aiko annabi daga cikin wa'annan mutanen. Yasa ai Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Allah yayi masu imani baiwa lokacin da Allah ya aiko annabi daga cikin su, daga cikin Larabawan ne Allah ya cirayo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ce li yubayyana lahum, saboda ya samu damar musu bayani, ya fayyace musu al'amura, ya nuna musu Allah subhanahu wataala. Sai ce fayyudillahu man yasha. Amma da haka kuma Allah sai batar da wanda ya ga dama. Duk wani fa, duk yadda zaka yi masa bayani, wallahi sai ka bar sa a matsayin sa daƙiƙi bai ganewa. Jama'a, mun fahimta? Akwai wanda shi daƙiƙi haka Allah ne shi bai fahimta. In ka sauke masa Qur'anin duniyar nan gaba ɗaya tun daga Fatiha har Nasu, bai gane komai, baya ganewa, bai fahimta. Ai an yi su ko tun zamanin Annabi Muhammad, Larabawan ne fa sun iya yaren Larabci, uwa da uba Larabawa, Annabi ya karantar da su, ya musu wa'azin, amma ba su fahimci komai ba. Kuma wannan wata hanya ce da Allah ke so ya nuna mu masu da'awa cewa ba dole ba ne in ka zo kai wa'azi kowa sai ya soka, kowa sai ya bi ka, ba dole ba ne. Saboda annabawan ma an samu an yi musu inkarin, balantana kai. Kawai kai iya abin da zaka iya yi kenan ko. Sai Allah ya ce to sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma wanda Allah ya ga dama kuma sai ya sa ya gane, ya ce ya fahimci da'awar annabawa. Wa huwal azizul hakim. Allah subhanahu wataala wato shine wanda yake al-aziz, mabuwayi, kuma al-hakim, shi ya san abin da yake yi kuma abin da ya dace da mutane. A shu'ara'i Allah yake cewa walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jami faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minun, mu'minin afwan. Allah ce walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jami, da musu Allah mun saukar da alqur'ani akan wanda ba balarabe ba, wanda yake bagwari kamar da muka fassara ko, faqara'ahu alaihim, sai ya zo ya karanta musu qur'anin. Allah ce ma kanu bihi mu'minin, wallahi mutanen Makka ba za su imani da shi ba, ba za su imani ba. To sai Allah ya turo musu wanda yake balarabin, wanda yake kuma a yaran su guda, kabilar su ɗaya, garin su guda ɗaya, kuma sun san mahaifansa, sai Allah ya turo shi a matsayin annabi a cikin. Duk da haka kuma ba su yi imani da Allah subhanahu wataala. Suka ce dan ni shikenan sai a rasa wanda za a ɗauko a baiwa annabtaka sai wanda yake marayi, marayi, a rasa wanda za a ba annabtaka. Duk mutanen nan, ga ina mutanen Ta'if, ina mutanen Ta'if, ga su Abu Jahal, manyan manyan mutane, ba a ba su ba, sai kawai wanda ya taso dan cike yaro. Wannan da'awa ce ta mutanen farin ko. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wasu ka ce a'a, laula Fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arbi, suka ce ina ma dami Allah bai saukar da Qur'ani da yare bi ba, sai a samu yare ɓangare guda Larabci, ɓangare guda wata langa, kuma sai a ribo wata langa ta duniya kuma wadda ta shahara, sai a saukar da ita da shi. Kaga akwai kauyanci cikin al'amarin ko? Eh, a saukar da shi wani ɓangare, misali a suke nihi, to ina ma a ce rabin Qur'anin da Larabci ne kuma rabi da wani yare, ai za a yi fahimta haka. Sai Allah ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka ga musu shi alqur'ani Allah subhanahu wataala ya sanya shi shari'a wa masu imani. Duk mai imani yana shari'a ne da alqur'ani mai girma. Alqur'ani yana shiryarwa. Inna hadha qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, haka Allah ya faɗa, yana shiryarwa. Kuma ban ga wani abu ba a duniya wanda yake iya seta mutun ya daidaita kwakwalwar mutun kamar alqur'ani mai girma. Shi fa alqur'ani duk wani mutum a duniya ya tattara shi, yayi bayanin sa. Ba wani mutum a duniya face sai da qur'anin ya tattara. In dan kasuwa kake, akwai kasuwanci a qur'ani. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai aikin gwamnati a qur'ani. Duk wani abu da kake fama, manomi kake, akwai zancen noma a qur'ani. Makiyayi kake, akwai kiwo a qur'ani. Duk abun da kake yi, kai malam, ko a daidaita sahu kake, ko a daidaita kake yi ko, to akwai bayanin a daidaita cikin alqur'ani. Eh, sai dai kawai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. In karatunka ya ga zaka gano wannan abun ko. Shi qur'ani ya tattara mutane baki ɗaya, ya ba mu labarin al'ummar ta gabata da kuma al'ummar yanzu kuma da wanda za su zo nan gaba, duk ya bayani. Qur'anin gaba ɗaya ya fayyace. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu alqur'ani. Suka sai Allah ya ce kulka ce da su huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi fa alqur'ani Ga masu imani shiriya ce, yana nuna musu hanyar da take su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ku yi kaza za ku samu kaza, ku yi kaza za ku samu kaza, ku yi kaza. Kaga sai Qur'ani ko? Kai sallah za a baka lada, kai sarka za a baka lada, kai kaza lada za a baka, kai aure. Kadi har aure fa in kai ka more kuma ga lada. A kalle ka ai maka kulliya, ai maka murmushi ka ji daɗi, kuma Allah ya baka lada. To in ba Qur'ani ba ta tara wannan zancen da Allah. Kaga malam gabra ya Allah ya ji kansu. Eh, Allah ya sa. Wato shi Qur'ani ya hada ababe diyawa, wallahi alazim. Ka aihu diya ka mutu sai maka addu'a Allah ya baka lada, sai Qur'ani duk shine ta tara wannan zancen ko? Kaga huda shi yana nuna mutane zuwa ga hanya ta shari'a, ya ce ku yi aure don ku samu ƴaƴa, sai kuma wa'annan diyan su zamanto amana ce, kuma ku sauke wannan yaunin ku shiga aljanna. Mutun da yawa malam za su shiga aljanna ta dalilin diyansu. Wallahi alazim akwai uwayen da za a sanya su aljanna ta dalilin ƴaƴansu. Dalilin ɗansa sai Allah ya kai su aljanna. To ina ne ake bayani ayi aure? Ba Qur'ani ba? Ina ake bayanin suna? Ba Qur'ani ba? Ina ake bayanin tarbiyya? Ba Qur'anin ba? Duka sai mutun ya bi, sai aka ce to ga abin da zai samu na shari'a zuwa ga abin da yake zai hada mutun da Allah subhanahu wataala. To kuma wata gaba mai muhimmanci a wannan ayar shine kai ƙoƙari ya zama to tsakaninka da mahalicinka akwai alliance, akwai alaka. Kai ƙoƙari ka kulla alaka da Allah subhanahu wataala. Na rantse maka da Allah, duk wanda ka kulla alaka da shi a duniya, in dai tsakaninka da Allah babu alaka, aikin banza ne. Kuna mutuwa da kana rabuwa da su, to in ba Allah yayi hankali ba, in ba ka tara ba, ko ɗiyanka ba a kula da su. Ka san idan kaga mutun yanzu duniyar yanzu kaga mutun ya mutu ana kai kawo a gidansa, to kawai ya bar wani abu, ya bar wani abu ne, akwai matsi, ba haka ba ne? Amma idan ka zama to fakiri, Allah ya jikan, Allah ya jikanka, to kawai addu'an ma kai yo, saboda gadan ma ba baka bar kai balantana a zo a taru ana cewa a sha Qur'ani wasu dai wasu daɗi, baka bar gobe ba, ba wani abu da ka bari. To kuma diyanka ba wanda zai kula da su in ba kai wa Allah aikin alkhairi ba, kuma Allah ya kula maka da ayyanka a rayuwa. Allah ka sanya mu wanye lafiya, Allah ka samu wanye lafiya. Sai Allah ya ce wa shifa, kuma Qur'ani waraka ce. Alqur'ani waton waraka ce. Shi alqur'ani yana warkar da rashin lafiya na gangar jiki, yana warkar da rashin lafiya ta zuciya, yana warkar da duk wani rashin lafiya da mutum yake iya fama da shi. Duk wani rashin lafiya da ka san ana iya mutum yayi fama da wannan rashin lafiyar ko, to alqur'ani yana warkar da wannan rashin lafiyar. Shi alqur'ani gaba ɗayan sa waraka ne, domin yana tsoratar da mutum game da mummunan ɗabi'u da halaye lalaku da kuma mummunan aiki, kuma yana karantar da kai cewa idan kayi maka toma Allah subhanahu wataala sai a wanke maka zunubanka. Kadibi irin yadda Allah ya kira a cikin Alqur'ani a Yunus aya ta 57, Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Allah ya ce ya ku mutane, hakikan wa'azi ya zo muku daga Ubangiji subhanahu wataala. An yi wa'azin ko ba a yi ba? Yanzu wani irin wa'azi ne duniya wanda ba a kai ba? Babu wani wa'azi da za a yi a duniyar wanda ba a yi shi, babu. Duk wani abu da ka sani, in ka ga mutum har yanzu ya an waye gari mun tafi kiyama, kaga mutum a jahannama, to daga gaji shi ne kai shi, ba dan bai sani ba ne. Ba wanda bai san abin da yake na kuskure ba, ba kuskure ba ne, ba wanda bai san wannan ba. Yanzu duk duniya ba wani mazinaci a ƙasar nan da zai ce maka shi bai san zina ba haramun bace, ko akwai shi? Kana ganin akwai wanda yake ganin sata ba haramun bace? Kana ganin akwai wanda ya luwaɗi yake ganin sa aikin kware ne? Kenan kowa sa kawai sai dai kawai nazghun minash shaitan. Daman Allah subhanahu wataala ya sanya shirin zai jabinci lamurran wasu daga cikin bayusu ta hanyar batar da su. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To Allah yake cewa wa shifaa'un lima fi sudur. Qur'ani yana warkar da abin da ke cikin zuciya. Duk wani abu na zuciya, alqur'ani na rashin lafiya, na shakka da tsatsa da bakin ciki da hasada da hikidu da bugudu, duk qur'ani na warkar da su. Idan mutum yana fama da rashin lafiya ta hasada misali, wasu rashin lafiya ne ko kyashin ni'imar da Allah ya yi wani kaji baka ji daɗi ba, ai wannan ba sai an ce maka baka da lafiya ba. Kana da buƙatar ka ga babban doctor, kuma a duk duniya ba wani likita da ya kai alqur'ani mai girma, ko akwai? To shi qur'ani yana warkar da hasada.
Qur'ani yana warkar da keta, Qur'ani yana warkar da zalunci, Qur'ani yana warkar da duk wani rashin lafiya da yake iya addabar zuciyar mutum. Yanzu likitoci na duniya idan ka je baka da lafiya, za a auna ka ne dai a cika da matsala a zuciya, sai dai a rubuta maka maganin da zai saukar da wannan abun. Amma a samu tsantsar maganin kan ko, to sai an koma Alqur'ani, Alqur'ani mai girma. Allah ce wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, kuma Alqur'ani shiriya ce da rahma ga masu imani. Allah ka sanya Qur'ani ka sanya mutu sillar shiriyar mu duniya da alkiyama. Al-Isra'i Allah yake cewa wa yunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ya ce muna sabkarwa daga cikin Alqur'ani, kamar gaba ɗaya shi Qur'anin gaba ɗaya waraka ce. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, da masu dube karatu mu na Adda'u wad-Dawa mun karanta, ya ce so diyawa zai jibe da lafiya, ya rasa rashin lafiyar da yake fama da shi, kuma yayi neman doctor kin da zai visit kin sa, consultation sa, balantana ya ba sa magani. Yace sai ya dinga makansa magani da Alqur'ani mai girma. Yace wallahi da Fatiha sai ya samu warakar da mutum baya tunani. Ko mutane da dama za su zo suna ce masa, wane muna jin muna fama da matsala ta kaza da kaza da kaza da kaza, sai ce je karanta Alqur'ani mai girma, karanta Fatiha, domin akwai asrar. Shi fa ita Fatiha arama Alqur'ani gaba ɗai, sura 114 aya 660 da yan kai, Alqur'ani gaba ɗaya ya tattaro sirrin yana cikin Fatiha baki ɗaya. Duk Alqur'anin ma'anarsa gaba ɗaya tana cikin Fatiha. Shi ya sanya ai Fatiha ba abin da mutum zai yi wasa da shi ba ne. Ka duba so nawa mutum yake karanta Fatiha a wuni? So 17. A duk sallah sai ka karanta Fatiha. Da aka kai wasa da karatun Fatiha ko misali ce wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqar, wa inna basimani da Alqur'ani ba, Allah ya ce a cikin kunnuwansu waqarun, akwai wata sama'a, wata ekutar da take taushe musu jin abin da ake karantar da su. Yanzu idan mutum ya sanya Bluetooth a kunya ko kuma ya sanya ekutar yana sauraron ko kida ko wani abu, idan kana kusa da shi kana masa magana yana ji? Musamman ma idan dan bana bakwai ne, dan demil ya tadda, ka san yara ɗan demil da mazan da matan sai dai du'a'i. Yara ɗan demil ko da mazan da matan sai du'a'i. Allah ya kare mu. Zaka shi zaka kawai su Qur'anin bai da waƙa dai kawai, musamman ma matasan mu ɗan adaidaita. Allah ya kawo mana agaji. Wani fa cikin azumin nan fa, cikin azumin nan ana azumi, shi karan kansa yana azumi, amma saboda tsatsar zuciyarsa bata iya hararo girman Allah ba, wallahi baya iya daina sauraron kida. Wajin yake kamar dole in ya sanya kidan kilin yake zawwa. Kasan akwai irin sakarkarun mutanen nan daga cikin masu shaguna da masu adaidaita, sai ga mutum yana ce maka wai music yana jayo kiliyan. Subhanallah. Wannan wa'azi ne na gogan ɗin banza, shedan la'natullahi alaihi. Daga lokacin da kaga mutum yana da irin wannan fahimtar ko, to ka taya shi da addu'a Allah ya shirye sa. Amma shedan ya samu rabo akan sa, wallahi shedan ya samu rabo akan sa. Allah ya ce wa fi azanihim waqar, a cikin kunnuwansu akwai abun da ke taushe musu, ba sa jin kirar Allah subhanahu wataala. Shi yasa suke ma cewa a talagawa a cikin Alqur'ani mai girma. Kasan akwai wanda saboda tsabar waƙa ta ratsa zuciyarsa, wallahi Qur'anin ma bai iya haƙura ya saurara. Qur'anin ma bai iya saurara. Yo daman aqida ce ta rayuwa da Allah ya dabi'anta dan Annabi Adam da shi. Yadda ka san wuta da essence da wuta ba sa haɗuwa ko haka ne? In ko kaga an haɗu me za a yi? Dole sai ɗan yayi galaba akan ɗaya. To haka waƙa da Alqur'ani ba sa haɗuwa. Idan kaga mutum yana shauƙin sauraron waƙa a zuciyarsa, to yake masa wuya ya iya sauraron Alqur'ani mai girma. Eh, yake iya wuya. Sai ga jira to ai ko malamai ma sun san wai akwai daɗi. Yo kai saboda Allah akwai abin da kai Qur'ani daɗi? Dan Allah akwai abin da kai Qur'ani daɗi? Dadin Qur'ani fa ya sanya duk sallah guda biyar ba abin da ake karantawa sai shi.
Baka lura ba? Duk sallah, duk duniya kuma duk inda ke da kai musulmi, ba abinda suke karantawa sai mi. Yo mawaƙin kake ji kana ganin kamar shi dan gaban goshinka, ana fita wata ƙasan ma ba a san shi ba, ba a san shi ba. Amma Qur'ani ba wani ɗa da mace ta haifa a duniya wanda bai san Qur'ani ba, babu shi. Kuma kaga aka sauka mafiyayyin halitta Annabi Muhammad Yanzu da ka je ka ɗauki kadibe da harami ta cika da masu aikin umara, kaga yadda in irin su da suka shiga gaba yana ba da sallah aran ma, kaji harami ta dime, wata natsuwa ta sauka, ba abinda za a karanta kuma mutun ya ji yana natsuwa, yana jin daɗi, yana cikin farin ciki kamar mi, kamar Alqur'ani mai girma.
sallallahu.
Allah subhanahu wataala ka ƙara mana son Alqur'ani a zukatanmu. Shi Allah ya ce wa fi adanihim waqar, sai ya ce ulaika yunadawna min
Wa huwa alaihim ama.
Wa huwa alaihim ama. Sannan kuma wannan gishawar da Allah ya sanya musu ya kasance su makantattu ne, ba sa shiriwa, ba sa ganin shari'a ta hanyar Alqur'ani mai girma, ba sa ganin gaskiya ta hanyar karanta Alqur'ani, balantana su shiryu su bi Allah subhanahu wataala. Sai ce ulaika yunadawna min makanin ba'id, wa'annan su ne wanda ake kira watan daga huri na nesa, ma'ana kamar dai wanda yake kiransu yana kiransu ne daga huri mai nisa, ko ka kira ba sa ji. Misali wanda yake da Bluetooth a kunnensa ko kuma écouteur ya kai volume ƙarshe, kuma ya tadda marsu, musamman irin na da za'in zamanin nan, da yake ji kawai wata jahannama tana ta gugun gugun cikin kunnensa, ko kana kiransa bai fahimtar abin da kake gaya masa. Wannan Allah ya sauke shi yasa kake ganin galiban yaran su dan ana ta jujjuyewa. Allah ya sauke, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai ce ulaika yunadawna min makanin ba'id, ai kamar dai wanda yake kiran su yana kiran su ne daga huri wanda yake mai nisa, ba sa jin su. Yanzu misali idan ka hau masallacin Darul Hadith nan, sai ka hau sama, sai wani yana can daga can, misalin sauran dan arada yana can su saman su, kuna ganin juna. In kai masa magana yana jin ka? Eh, yana ji. To Allah ya ce kamar dai haka ne, kamar dai haka ne, ba sa fahimtar abin da ake faɗa musu. Sai Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Ubangiji ke cewa walaqad ataina Musa alkitab, haƙiƙa Musa, Allah subhanahu wataala mun baiwa Annabi Musa ɗin Imran littafi, kamar da Allah ya baiwa manzon Allah littafi ko an baiwa Annabi Musa at-Taura, aka baiwa manzon Allah Alqur'ani mai girma. Shine Allah ya ce mun baiwa Annabi Musa littafi kafin kai zauraka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma mutane suka yi wa Annabi Musa irin abin da aka yi maka. Annabi Musa ya sha wahala, Annabi Musa ya sha wahala wallahi. Rayuwa da gwamnati irin ta Fir'auna, kai, irin gwamnatin Fir'auna da ba a tausaya wa talakawa, wannan gwamnatin da'awa a cikin ta akwai jidali ko kuma a ce shugaba kamar Fir'auna ne, to wa'azi zai masa zai yi wuya kware da gaske, zai yi wuya. Shi ya sanya ai Allah ya ce wa manzon Annabi Musa da shi da Annabi Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Idan kuka jira kuma sa wa'azi, to kan ku kai shi jahannama dire ta face kawai Fir'auna kana mutuwa huta. Ka san akwai irin wannan, kana mutuwa huta, waye turo ka? Ba a tura ka wannan ba, annabi kake ba. Bashiru wala tunfiru, inji manzon Allah ko kuwa mutane bushara ka ku koyar mutane, to ka nuna musu, kai masa nasiha mai laushi, ka nuna masa girman Allah subhanahu wataala, ya gano waye Allah, saboda abin da yasa zuciyarsa bata bi ba dan bai san Allah ba ne. In ya san Allah, duk wanda ya gano Allah to bai yarda ya bauta mu wanda ba Allah subhanahu wataala ba. To Allah ya ce fakhtulifa fihi, akai saɓani game da Annabi Musa, shine ma'ana an yi masa an ƙaryata Annabi Musa, wasu sun ƙaryata shi, wasu sun imani da shi. Dama haka rayuwa take, ba ta yiwa ka zo kai abu kowa ya so ka 100%, mustahil ko impossible. A siyasa ce, a fagen karatu ne, hatta ko da kuɗi gare ka, yanzu ko da Allah ya baka kuɗi, misali a ce duk garin nan kullum ka tashi kana ma kowa kana kyauta, kana tura mutane umara, kana tura mutane aikin haji, kana biya mutane Abinda Allah ya sawwaka da ka ba su. To wani wallahi baka birge shi, ba yadda za a yi kai mai, ba ya son ka kawai kawai haka da sai ya ji kawai bai yin ka. Haka Allah ya yi mutane a rayuwa, ba yadda za a kai hada kowa, ka hada mutane huri guda har abada, har a tashi kiyama mutane ba za su taba haɗuwa huri guda ba har a tashi kiyama. Wala yazaluna mukhtalifina inja Allah ko ba za a gushe ba ana masu saɓani. Daga kawai kai iya abin da ka samu kai na da'awa. To Allah ya ce fakhtulifa fihi, wasu sun an yi saɓani game da Annabi Musa, wasu sun ƙaryata sa, wasu sun yi imani da shi Annabi Musa. Yadda aka samu an ƙaryata manzon Allah, wasu kuma suka yi imani da shi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan da wata kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba, cewa Allah ba zai yi mutane azaba ba sai an game dan a kiyama, sai an je kiyamar sannan a beto aikin dan Annabi Adam ai masa hukunci. To Allah ya ce laqudiya bainahum, da wallahi Allah ya gaggauta wa mutane azaba. Jama'a mun fahimta, ba dan da kalma da ta gabata daga Allah subhanahu wataala ba, cewa duk abin da za a yi al'umma nan za ta yi, Allah ba zai kama ta da azaba ba sai an je kiyama. Allah ya ce laqudiya bainahum, wallahi da mun gaggaute musu azaba. Sai Allah ya ce wa innahum lafi shakkin minhum murib, ba su gushe ba suna masu shakku, lalle su suna cikin shakku da kwankwanto akan annabin Allah, kwankwanto mai girma. Allah ya kare mu. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Ubangiji yake cewa man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, Allah ce fali nafsihi, wa kansa ne yayi ma. Jama'a mun fahimta, duk wanda yayi aikin azo a gani, aikin da Allah yake so kuma ya yarda wannan aikin, Allah ya ce ba wani ba ne kaiwa, kanka ne kaiwa. Idan kayi sallah ba wani kaiwa ba, kanka ne kaiwa. Idan kayi azumi ba ka ƙara kowa da komai ba, kanka ne kaiwa. Idan ka je kai aikin haji ba kai ma kowa ba, kanka ne kaiwa. Allah ya baka dukiya ka fi da zakka, ba wani kaiwa ba, kanka ne kaiwa. Idan ka taimaka ma bayin Allah, kanka ne kaima. Duk abun da kai, ka sada zumunta, kai karatun Qur'ani, kai tasbihi, kai tahmidi, duk abun da zaka yi na ibada wanda Allah zai baka lada, ko kakkai tsammanin Allah yana moruwa da wani al'amari cikin wannan abun. Abun da kai wa kanka ne kaiwa. Jama'a mun fahimta? Sai ya ce wa man asaa fa alaiha, kuma duk wanda ya munana yayi ba daidai ba, kaje ka sha giya, kai zina, kai caca, ka hana madiyan ka san akwai wanda suna nan su irin nau'in zulubin su daban ne. Shine kawai zai kula soyayya da yariya amma ba da niyyar aure ba, sai ya bata mata da lokaci, ya bata maka kansa da lokaci. To Allah ya ce wa man asaa fa alaiha, duk wanda ya munana kansa ne yayi wa, kansa ne yayi wa. Duk abin da kai ba daidai ba, kake tsammanin ka wanne kai ma, a'a, kanka ne kai ma. Sai ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, sani dai Ubangijinka bai kasance mai zaluntar bayonsa ba. Allah subhanahu wataala baya zaluntar bayonsa. Allah subhanahu wataala baya zaluntar bayi tayi mutum azabar aikin da bai yi ba. Allah baya yi mutum ukuba ba tare da yayi zunubi ba. Sannan kuma azabar ma ba za a yi mutum azabar ba face sai an tsayar masa da hujja. Allah ya tabbaye ka, wai ba ai maka wa'azi ba ne, baka ji kaza, baka ji kaza ba, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Lokacin ne za a yi mutum azaba. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Arum Allah yake cewa mun kafara fa alaihi kufru wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, idan ka ki zuwa wajen wa'azi, ka zauna kai tsegumi, kuka ci naman mutane, kuka yi da ka san yanzu duniyar yanzu la haula wala quwwata illa billah. Da ana ganin mata suke da tsegumi ko, yanzu maza sun ci suka ce ku kauce ku ba mu huri, eh, ku kauce ku ba mu huri. Sai dai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya tsari. Ana zaunawa majalisu ba mu da aikin komi, wani yayi kaza, ai wani ya rabu da mata tai, ai wani yayi kaza, wani bana bai tahi ba, wani bai kaza, shike da kawai. Kuma Allah bai turo ka ba dan kai wannan aikin ba fa kawai. Ai wani kullun ana gani da mota yayi haka, bin ruwanka da shi.
Wallahi akwai wani mutanen da su suna nan ba su da aikin komi, babbar sana'a su sawa mutane idanu kawai. Sa idanu kawai. Sa ido kawai shi, la haula wala quwwata illa billah. Wannan musiba ce wallahi. Ya zamanto baka da aikin komi sai ka sama bayin Allah idanu. To aikin da kake yi na laifi, wannan aikin yafi aikin suke na laifi. Shi yasa kowa ya ji da alaikum anfusakum, kowa ya ji da laifinsa wallahi. Kowa ya damu da kansa. Kaka damu da wani, kaka damu da wani, ka damu da kanka, domin Allah bai tambayar ka wani, kanka ne za a tambaya. Yace to duk wanda ya kafirce wa Allah subhanahu wataala, to Allah yake cewa fa alaihi kufruhu, hukubar kafircewar kanka sashi jiki magayi ko inji Allah. Allah ce jiki magayi. Fa alaihi kufru, zai gane cewa kafirci bai da rana. Sai ce wa man amila salihan, kuma duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, Allah ce fali anfusihim yamhadu, yana tanadawa kansa shiryen rayuwa ce gaban Allah subhanahu wataala. A wata aya li Isra'il Allah yake cewa in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kun kyautata, Allah ya ce kanku kuka kyautatawa, idan kuma kun munana kanku ne kuka munana ma. Allah ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sani ne duk abin da za ku yi na alkhairi, to Allah subhanahu wataala ya san wannan abun. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana faɗa hadisul qudusi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Aikin da kuke Allah na kidige muku wannan aiki. Allah yana resan sekin wannan aiki, domin Allah ya sanya mala'iku masu rubutawa. Yanzu duk in zaka zo karatu nan fa za a rubuta da kai ka zo karatu rana kaza ka zo. In kuma ka tayi kallon ƙwallo za a rubuta, ka tayi kallon kokowa za a rubuta, ka tayi caca za a rubuta, duk inda ka je ana rubutawa. Sai an je kiyama sai Allah ya hiddo maka aiki kaga kanan falau, mutun ya fito fili gaban Allah subhanahu wataala. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allah ka mana hisabi mai sauƙi. To ai abun jin daɗin ka ne ka zo gaban Allah subhanahu wataala, Allah ya sa a fiddo littafanka, a baka littafin ka kana karantawa. Mun je wajen tafsiri, mun je wajen karatun Qur'ani, dan mu aka yi Bukhari, dan mu aka yi Muslim, dan mu aka yi Abi Dawud, dan mu aka yi Muwatta Imam Malik. Amma ka zo gaban Allah subhanahu wataala ce shekarar da wane ci takobi da mu aka tafi, da mu aka yi kaza, da mu aka shekarar da wane ci takobi da mu aka yi, da ku aka yi ko zaka yi wa Allah bayani, zaka yi wa Allah bayani. Ai da mu aka zauna sai da aka ci ƙwallo. La haula wala quwwata illa billah. Kai kusan minti 80 har da goma ko minti 80, Allah minti 80 aran wallahi yawa gare su. Minti 80 kafin mu tashi tafsirin nan da aran kowa ya gaji. Minti 80 kana wanda kana kallon ƙwallo. In aka mika maka Qur'anin aka ce kai minti 80 kana karanta shi, na rantse da Allah wani ko miliyon aka aje masa zai iya karanta shi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Amma ka share minti 80 kana kallon ƙwallo, kai in Allah ya tada ka gaban sa kiyama ya ce kai masa bayanin kowane minti kai bayani, ya zaka minti 80 da su. Kuma ka kalli ta ga club, ka kalli ta wannan, ka kalli ta wannan, ka kalli ta wannan. To kuma sai a zo a amuna da zuwan ka wa'azi da zuwan ka kallon ƙwallo, wanne ne yake wani yawa? Jama'a mun fahimta? Da zaman da kake fara kuna zaune ana shan shayi, in wannan ya biyo da mota a ce ya tadda ya zan dan girman kai, ai yayi kaza, ai ba tashi bace, aro ce wasaka. Da wannan zaman da karatun da zaka sai a auna da aikin ka na alkhairi, wanne ne yafi yawa? Wallahi sai kawo Allah bayani. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ka samu wanye lafiya. Allahumma ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allah ka shirye da mu, ka shirye da al'ummar mu. Allah ka samu wanye lafiya, ka gafarta mana kurakuran mu, ka sanya muna cikin intattun bayu a cikin wannan wata, ka gafarta mana, ka gafarta mu mahaifan mu. Muna addu'a ta alkhairi ga wanda ya gina wannan masallaci na Darul Hadis, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abin da ya bari na zuriya Allah ya tsare masa, Allah ya sanya albarka a ciki, kuma Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya iya muna da iyawansa, ya kare mu da kariyarsa. Wannan ƙasar tamu Allah tana buƙatar agajinka, Allah ka agaza mu da kanka, Allah ka mu da kanka, Allah ka kare mu da ƙasar nan tamu, Allah ka ƙara mana albarkoki a ciki, Allah ka sanya wannan wata ya zamanto kafin ya kare zunubanmu duk an wanke mana su, kuma ya sanya ka sanya muna cikin waɗanda aka rubuta sunayensu cikin ɗan aljanna.
Aljanna ma Allah ka sanya muna cikin ɗan firdausi. Allah ka gafarta muna. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.